للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a masu kallon mu da bin mu a cikin wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar kullum yau ma muna tare da manyan malamai. Akwai a dama da ni akwai Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, a dama da shi akwai Dr. Abdulkadir Ismail Kabara, sai kuma ni Muhammad Nazifi Inuwa, wanda in ba a manta ba muna cikin Suratul Baqara, kuma mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 114, wanda yau za mu tashi aya ta 115, aya ta 116, gwargwadon da yadda aka samu damar duba waɗannan ayoyi. Kuma idan masu binmu suna da mushafi a hannunsu, za su duba ƙur'ani ɗan Misra a shafi na 18, kuma dab da tsakiyar shafin ita wannan aya ta 115 take. Wannan aya ko ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-mashriqu wal maghribu, mahudar rana da mafaɗarta duka na Allah ne. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk inda kuka fuskanta to a nan ita ce alƙiblar, ko kuma a nan ne za ku fuskanci inda Allah ya ce ku fuskanta. Inna Allah wasi'un alim, hakika Allah mai mayalwacin baiwa ne, alimun ko masani ne. Wannan ayar ina ga saboda wataƙila wasu abubuwa da suke cikinta za mu fara duba ta ita kaɗai tukuna, wanda kamar yadda muka gani Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar wa da kansa mallakar mahudar rana da mafaɗarta, wanda an ce mashirik an ce maghrib, to ya kamata a samu junub kuma a samu shimal. To shi sa sai malamai suke cewa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mashirik da maghrib, to da kudu da arewa su ma duk sun shigo nan, duk mallakinsu ne, domin babu wani abu wanda ba mallaki na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ita wannan ayar dai tana iya ɗaukan ɗayan abubuwa guda biyu, ko dai abin da wasu daga cikin ruwayoyi suke nunawa na cewar Yahudawa suna ta ƙoƙarin a ce musulmi sun ci gaba da kallon alƙiblar da suke kallo a lokacin da suke yin ibadarsu, ko kuma suna kwaɗayin cewar musulmi ya zamanto sun samu daidaito da su a wajen fuskantar gurin da ake kallo idan za a yi ibada, ko kuma i zama musulmi sun samu canjin gurin da za su kalla lokacin da za su yi ibada, sai zamanto Yahudawa suke ganin to ya za a yi haka, in dai da abin da aka kalla daidai ne, yanzu wannan sabon kuma ina za a saka shi. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ba su amsa cewa lillahi al-mashriqu wal maghrib, da mahudar ranar da mafaɗar ranar duka mallakin Ubangiji ne, kuma waɗanda suke yin wannan bautar bayi ne na Allah. Allah ina da ikon ya ce ku kalli nan, kuma yana da ikon ya ce ku daina kallon nan ku kalli can. To akwai kuma wasu bayanai da malamai suke kawowa wanda ba zai iya zama kamar sarihin magana ba akan cewar shine dalilin saukar ayar.
Na cewa wannan ruwaya tana cikin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana tahowa daga Maka, yana kan abin hawansa, an ga ya fuskanci duk inda dabbarsa ta kalla kuma ina yin sallah ta nafila. To kaga wannan zai iya yiwuwa dai ayar za ta fassara wancan aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba lallai ba ne ya zamanto shine dalilin saukar da ayar. A taƙaice dai abin da za mu fahimta a nan cewar bayi duka na Allah ne, kuma inda rana take hudowa da inda take faɗuwa shi ma duka mallaki na Ubangiji ne. Kuma wannan zai da fito mana da cewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala yaf'alu ma yurid, wato yana aikata abin da ya ga dama ne, yana aikata abin da ya so, kuma ina zaɓa wa bayinsa abin da ya zaɓa musu, ko ba su da ikon su ce me yasa aka zaɓa mana kaza ba zaɓa mana kaza ba. Sannan za mu fahimci irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaƙarsu take da Allah da kuma alaƙarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu wanda ya zo musu daga wajen Allah to ba sa yin taraddudi, karɓarsa suke yi. Duk abin da ya zo musu daga wajen manzon Allah, tunda sun san ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, nan take suke yi. Kamar yadda ya gabata a cikin wasu ayoyin da muka karanta a baya, maganar sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wani ya yi sallah tare da Annabi ya ga an canja alƙibla, ya koma Quba ya tarar suna yin sallah, ya gaya musu da baki cewar aiko alƙiblan nan an canja, nan da nan suka juyo. Wannan kuma zai nuna mana mahimmancin al'imtithal a cikin rayuwar musulmi, ya zamanto ya aikata abin da Allah ice ya aikata, shine mafitarsa, shine kuma abin da ya fi masa mahimmanci a cikin rayuwarsa. Don haka wannan ayar ita za mu duba. Ina ganin Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa sai a duba mana wannan ayar domin mu ga abin da za mu iya samu a cikinta.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka dokta da alkhairi da ya mana shimfiɗa akan wannan aya, wanda ko malamai suka ce ita wannan aya kamar shimfiɗa ce zuwa ga canza alƙibla. Lokacin da aka zo bayan hijira an yi wata 16 ko 17, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon wato Baitul Maqdis yana sallah. To kuma akwai tun a cikin littattafan Yahuda an gaya musu cewa in an aiko annabi zai fara kallon alƙiblarsu, daga nan zai juya ya kalli tasa. To wannan zai zama jarabawa ta ɓangarori guda uku. Na farko ɓangaren su muminai, wanda an saba musu da kallon nan, yau kuma an ce an canza a kalli nan. Canza wa mutum abin da ya saba zuwa ga abin da bai saba ba, shi ma yana da nauyi. Sannan na biyu, za a fuskanci matsala da Yahuda, don za su ga kamar an yi muwafaka da su a addininsu, don suna faɗa cewa Muhammad ya saba mana a shari'a, amma kuma yana daidai da mu alƙibla. To in za a canza alƙiblar, to wannan shi ma akwai ƙalubale da za a fuskanta. Sannan na uku, ga munafukai da dama su jira suke duk wani abu da za a yi addini ya zama abin suka ko abin wasa, to su ma za a raba musu hankali. To shi yasa Allah ta'ala ya fara yawa mu'minai shimfiɗa cewa walillahi al-mashriq wal maghrib, da inda gabas take da yamma. Abin da yasa aka faɗi gabas da yamma a nan saboda a Madina ne. A Madina kuma inda zaka akanci alƙibla gabas ne ko yamma, nan ne zaka fuskanci. In mutum zai kalli Sham to arewa zai kalla, in kuma zai kalli abin da mahudar rana da faɗar ta haka zai kalla. Wato amma alƙibla tana ka walakin sharriqu da ya ce au garribu, walakin sharriqu au garribu. To sannan abu na biyu, al'adan Larabawa ne cewa ana yawan kangama mahudar rana da mafaɗarta. Kuna ke cewa sarar musharriqatan wasirtu mugarriban shattana baina musharriqin wa mugarribi. Cewa sun saba faɗan yawan wannan. Yasa za mu ga a can gaba Allah ce sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu, sai ce me qul lillahi mashriq wal maghrib. To haka nan can ma ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib qibala walakinnal birra man amana billah. To haka nan kuma za mu ga Allah ta'ala wani guri sai ce rabbul mashriqi wa rabbul maghribi, rabbul mashriqi wal maghribi, rabbul mashriqaini wa rabbul magharibaini, ko rabbul mashariqi wal magharib.
To duk waɗannan saboda ambaton wannan yana haɗa jihohin ne gabaki ɗaya. To sai Allah ya ce lillahi. Me ma'anar lillahi? Khalqan wa mulkan wa tadbiran. Shi Allah shi ya halicce su, shi ke gudanar da su, kuma shi ne yake sarrafa su. So da haka lokacin da aka gaya muku nan da nan na Allah ne, to yanzu ba kallon gurin ne zai dame ku ba, neman yarda Allah ne zai dame ku. So da haka duk inda aka juya mumini a shirye yake. Yasa hadisin da ka gaya mana ɗin ake kawo yadda sahabbai suke biyayya, cewa mutum yana tsakar sallah wani ya zo masa da labarin mutum ɗaya, kuma labarin mutum ɗayan nan ba ka da tabbas ma ko haka ne ko ba ko waye ma, baka tsaya ka ambaci waye ba, wanda ke nuna mana sahabbai sun yarda da adalcin dukkan junansu, tunda mutum ɗaya ne ya zo da labarin, kuma labarin ya shafi rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci, kuma rukuni daga cikin rukunan sallah. Aka ce kawai an ce ku juya, an umarci annabi ya juya, ba su tsaya sun ƙare sallah ba, kawai sai suka juya, sai ta zama sallah an fara ta a nan an ƙare ta a nan. Wanda yasa ake kira masallacin da hakan ya faru Masjidul Qiblatayn, tare da cewa duk masallatan Madina wanda suka rayu a wannan shekarun duk su ma sunan su Masjidul Qiblatayn. Amma shi wannan abin da yasa ya bambanta da sauran, saboda sallah ɗaya ce aka fara ta a nan aka ƙare ta a nan. To abu na ɗaya kenan. To sannan sai Allah ta'ala ya ce fa aina ma tuwallu. Kaga shimfiɗa ta biyu kenan da aka wa mu'minai, cewa ba maganan ina kai kake so ka kalla ba ne. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Kalman wajhullah wasu malamai sun bar shi a zahirinsa, suka ce duk da ka fuskanta a nan fuska Allah take. Saboda haka kenan Allah ta'ala yana sama. Sannan kuma Allah ta'ala wato raddi ne ga nufat masu korewa Allah sifarsa, da kuma jahamiya masu cewa Allah yana ko'ina, da masu cewa Allah baya ko'ina, mu'attila da kuma mushabbiha. Masu cewa Allah yana ko'ina an musu raddi da wannan, sannan masu cewa Allah baya ko'ina su ma musu raddi da wannan. Domin akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kaka tsattar da yawo a gabas ɗinka domin kana fuskantar Allah ne, Allah yana fuskantar ka. To wannan sannan kuma malamai na biyu suka fassara suka ce yana nufin jiha, cewa duk inda ka fuskanta to wannan jihar a nan za ka samu yarda Allah. Tunda ma'ana jihar ta zama ta Allah, shi yasa sai Allah ta'ala ya jingina ta zuwa gare shi, ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. To sai Allah ya siffanta kansa da siffofi guda biyu, ya ce inna Allaha wasi'un alim. Wasi'un ya yalwaci bayinsa. Yasa malamai suke cewa akwai shari'a can baya mun yi magana akan abubuwa guda uku. Na farko magana akan nasik da mansukh a can baya. To kaga a nan ga nasik da mansukh zai faru. Saboda haka shi yasa tunda an faɗi aya cewa za a yi nasku, to ga naskun ya taho. Saboda haka kama ana so musulmi ga aya ta sauka ga kuma a aikace za ku aikata wannan ayar. Sannan na biyu mun ambaci masallaci a baya, wanda canza wajen alƙibla yana da alaƙa da masallaci. To sai Allah ta'ala yake suna mana inna Allah wasi'un alim, ma'ana Allah baya yana da yalwa a cikin shari'arsa da rahamarsa da jin kansa ga bayinsa. Baya musu abin da za su takura, baya musu abin da za su kaskanta, baya musu abin da za su sha wahala. Allah yana da yalwa, yalwar ilimi, yalwar sauƙi, yalwar komai na Allah yana da yalwa. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rahamarsa ma ta yalwaci komai. Sai ce alimun, Allah shine masani da maslaha ko shine masali da abin da ya kamata a yi da abin da ya kamata a bari. Haka waɗannan sunaye na biyu za su kwanta da mutum hankali, wallahu inna Allah wasi'un alim, cewa duk shari'ar da Allah ta'ala ya shar'anta to zaka ga cewa na farko tana da yalwa, na biyu kuma zaka ga an gina ta ne akan ilimi da kuma abin da zai amfane ka a duniya da lahira. Hawa suna cewa malaman fannin shari'a suna cewa shari'ar musulunci ko shari'ar Allah ta bambanta da abubuwa guda uku. Na farko taqalilut takalif, za ga ba nauyi da yawa. Shari'ar musulunci ba nauyi da yawa. Yanzu ka ɗauki rukunan musulunci guda biyar, imani aikin zuci ne da gabbai da baki, bai da nauyi. In ka ɗauki abin da ke binsa shine sallah, za ga sallah sau biyar ake yin ta, kuma sau biyar ɗin nan ba ta cinye awa ɗaya a cikin awa 24 da muke da shi kullum. In ka haɗa azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, za ka ga ba sa wuce awa ɗaya. So kaga raran lokacin da muke da shi kullum shine bai kai 1/10. Ko da za a ce sallah za ta ci awa 2 da minti 10, to shine za a ce ta ci 1/10 na wuni, amma ba ta kai ko 1/20 na wuni ba. So kaga ba ta da nauyi. Sannan ka ɗauki azumi, Sau ɗaya ake a shekara na wajibi, shi ma kuma a cikin wata 12 wata ɗaya ake yi. Wata ɗayan nan za ka ga shi ma bai kai 10% na shekara ba. Kwanaki 30 a cikin kwana 360 za ka ga cewa bai kai 10% ba. Ko sai ka yi sittan Shawwal ma sannan ne za ka haɗa ya zama 10%. Sannan ka ɗauki mai bin wannan shine zakka. Zakka sai kana da wadata, kuma abin da za a ɗauka a cikin zakka 1 over 40 ne, shine abin da ake ɗauka a cikin zakka. Kaga shi ma bai da yawa. Sannan kuma in ka duba an ban maka kaso 39 an ɗauki ɗaya, shi ma bai da nauyi. Hakan ka ɗauki aikin haji, za ga a kwana 360 ana yin aikin haji ne a kwana 6. A kwana 6 ma kuma uku su ne masu nauyi. To sannan kuma za ga sau ɗaya in kai a rayuwanka shi ke ya sauka. Da haka akwai taƙalil na takaluf. Sannan kuma akwai adamul haraj, za ga babu kunci. Iza daqa al'amur ittasa'a wa iza ittasa'a daqa. Akwai sauƙi wajen aiwatawa. Misali mutumin da ba zai iya alwala ba sai a ce ya dawo taimama. Wanda ba zai iya taimama ba sai a ce ya sallah haka. Wanda ba zai iya sallah a tsaye ba sai a ce ya zauna. Wanda ba zai iya zaune ba a ce ya kwanta. Haka in ba za ka iya azumi ba sai a ce ka ciyar. Zakka sai da hali, haji sai da hali. To kaga me ya rage a musulunci? Kaga komai an sa wato adamul haraj. Sannan sai a tadarruj fi tahkim. Tadarruj da Allah ta yi saukar da shari'a bai ce gata nan ku je ku yi ba. In ka duba kurkunan musulunci nan tsakanin su ma wani zai kai shekara 10. Yanzu kamar tsakanin sallah da zakka ya kai kusan shekara 10. Haka tsakanin haji da azumi ya kusan shekara 10. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama sai a shekara ta 9 ko ta 10 ma ya aikin haji, amma kuma shekara ta 2 bayan hijira aka saukar da azumi. Kaga an ba da lokaci mutane sai an saukar da abu sun saba suna yi, sai a saukar da na biyu, sai an saba ana yi, sai a saukar da uku. Shi sa Allah ya ce wallahu wasi'un alim. So haka wannan aya shimfiɗa ce zuwa ga wato canza alƙibla da za yi, wanda abu ne mai nauyi. Shi sa Allah ya ce wawaye za su ƙalubalance ku. To tun daga nan an fara yi muminai shimfiɗa. Shi yasa muminai ba su sami matsala ba. Tambaya kawai suka yi, Allah ya ce ba zai ɓata aikinsu ba. Inna Allah abin nan yake cewa ne ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Sun tambaya cewa to sallar da muka daɗe muna yi muna kallon Baitul Maqdis, yanzu an canza, to me hukuncin waccan sallar? Allah ya ce to ai wancan din ma ni na sa ku kuka yi, tunda ni na sa ku kuka yi da umarni na kuka yi, so ba zan ɓata ladan ku na wancan aikin da kuka yi ba, kuma za a ɗora muku akan wannan sabo da kuka yi. Sannan malamai suna istinbadin hukunce-hukuncen alƙibla ƙarƙashin wannan aya ga mutumin da ya samu kansa a hali huɗu. Hali na farko, inda mutum ya gane inda alƙibla take, wajibi ne fuskance ta, sharaɗi ne na sallah ka fuskanci alƙibla, fa walli wajhaka shatar al-masjidil haram. To sannan na biyu, ga wanda kuma ya zama cewa yana nesa da ita, shi kuma abin da zai fuskanta jiha, jiha kawai za ka fuskanta. Sannan na uku, ga wanda ya samu kuskure kuma, wato ya samu man tahayyara takhayyara, mai muktasar ya ce idan ka zo misali ka ruɗe cewa ka rasa ina ne gabas ko ina ne alƙibla take, to ko ina ka zaɓa kai sallah, idan har ka gama sallar wani bai zo ya ce maka kayi kuskure wajen, to ba sai ka sake ba. Duk da malikiya sun ce a adafil waqti, amma malamai sun ce ba sai ka sake ba. In kana tsakar sallah kuma aka zo aka ce maka inda kake kallo ba nan ba ne, to ba sai ka yanke sallah ba, juyawa kawai za ka yi ka je ka kalla. Sannan na huɗu shine matsalar sallar nafila a lokacin tafiya akan abin hawa, wanda yanzu zaka ga wannan yana cikin as-sunan mahjura. Wani malami yana kawo sunnoni wajen guda 60 wanda aka kaurace musu ba aiki da su, to a ciki akwai wannan. Yanzu kaga akan babur ɗinka da motarka da jirgin sama da jirgin ƙasa da jirgin ruwa da kan babur, da musamman lokacin da ake samun gosulo, magariba ta yi, sai kaga wani sai ya yi ƙoƙarin lalle sai ya kai gida sannan zai yi sallah, wataƙila kafin ya je lokacin sallah ya zama matsala. To kaga irin wannan akwai dama na mutum duk inda abin hawansa ya sa gaba ya kabbara ya sallah. Haka nan kuma zuwa kan wata, lokacin da za a naɗa ni liman a fada, da na je aka ce to kai malam, tun da kai tambayoyin da za a yi maka, tambaya ta farko shine idan mutum yana kan wata zai sallah ya zai yi?
Tunda ya fice alƙiblar.
Allah ya taimaki liman. Ya fice alƙibla. So kaga irin wannan ahkamul qibla abu ne mai mahimmanci Da ahkamul yadda mutum zai fuskance ta. Kuma yanzu ana ta samun wajen gina masallatai da yin su, sai kaga ana kaucewa ko ba a neman ƙwararru, kawai da lebura ya zo birkila kawai sai ce ga inda za a sa, kawai sai a sa. Sai kuma daga baya sai a ga cewa ko ba jihar bace ko kuma an kauce. Muna ganin za mu tsaya sai a mun dama mun dawo domin ɗorawa a wannan shiri namu, kuma yanzu za mu fuskantar da bayani zuwa ga Dr. Abdulkadir Ismail domin ya ɗora mana dai akan wannan aya ta walillahil mashriqu wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah inna Allaha wasi'un alim.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan ayar walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Kamar yadda malamai suka yi bayani, Allah ya saka musu da alkhairi, shimfiɗa akan canza alƙibla da waɗansu hukunce-hukunce na alƙibla, da kuma wannan ayar tana da alaƙa da da'awar Yahudawa. Da'awar Yahudawa da suke cewa su su ne akan daidai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya karyata wannan abin da suke faɗa, wanda ya ce musu bala man aslama wajhahu. Gaba ɗayan musulunci miƙa, wato gaba ɗayan yin biyayya ga Allah da kuma cancantar karɓuwa a wajen Allah, samun daraja a wajen Allah da shiga aljannar Allah na da alaƙa ne kawai da me Allah ya ce a yi, a yi.
Ayi ya ce a bari
Yawwa, ya ce a bari, a bari. Saboda haka wannan ayar ci gaba ne da ba su amsa kan cewa da suka ce su su ne kaza, su su ne kaza. Saboda haka bai kamata ma su tanka ba. Saboda waye asalin me yasa suke fuskantar Baitul Mashriq, abin nan Baitul Maqdis?
Baitul Maqdis.
Annabi Ibrahim. Ka'aba ma Annabi Ibrahim ne. Kuma Annabi Ibrahim nan duk Allah ne ya bashi. Ya ce mar je kai a nan, je kai a nan. Kuma bai ce mar yayi wannan abun dan ya zamanto sudan kawai wa hamalan ba, kawai ba tare da ma'ana ba. To tunda ko ya ce yayi, kuma yau ya zo ya ce nan, ya zo ya ce nan. Saboda haka ku hakikan islamul wajh, manufa miƙa istislam ga Allah shine ya zamanto ku kalli, in an ce kalli gabas, kalli gabas, in an ce kalli yamma, kalli yamma, ba ka da ta zaɓi. Sami'na wa ata'na ne ba yanda su suka faɗa cewa sami'na wa asaina ba. Fa thamma wajhullah. Kamar yadda malamai suka bayyana cewa akwai waɗannan fassarorin guda biyu, kuma da kuma raddi ga waɗanda aka yi wa Jahmiya da Mu'attila. Yana da muhimmanci mutum ya, wato lokacin da mutum zai yi sallah, zai yi munajati ne da Allah. Zuciyar mutum tana fuskantar wani yanayi ne, wato wata nahiya guda ɗaya, manufa inda zai mai da hankalinsa da tunaninsa. To tunda mutum ba shi da mu ba gunki muke bauta ba, ba gunki ba kamar yadda ya ce Allah na ilahan kama lahum aliya, waɗannan Yahuda suka ce wa Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka mu zuciyar mu ce za ta zamanto ta fuskanci inda Ubangiji ya ce mu fuskanta, da kuma wannan fuskantar da za mu yi inda Ubangiji ya ce mu fuskanta, sai zamanto zuciyar mu ta ɗamfar da wannan. Wani bincike da suke cewa wato da aka tabbatar, Ka'aba da Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauke mu daga Baitul Maqdis ya mai da mu Ka'aba. Ka'aba ana kewaya Ka'aba ne, a sa Ka'aba ta ɓangaren hagu, ana kewayawa, ana kewayawa. To suke cewa gaba ɗayar ɓaka energy gaba ɗaya na duniya, idan mutum ya kalli abin da suke kira galaxy, juyawar da wannan galaxy ɗin yake daidai nahiyar irin juyawar Ka'aba ne. Wanda dama ba abin mamaki ba ne, mun san Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa akwai Baitul Ma'mur da mala'iku 70,000 suke kewayawa.
Suke zagaya.
To wannan tsakar da idan mutum ya kalli wannan nahiyar, kuma nahiyar take juyawa a wannan wanda suke cewa anti-clockwise, saɓanin inda agogo yake juyawa. To wannan tsakar idan mutum ya kalla wannan abin yana saukar masa, sai zamanto ya ɗamfaru, wato sai zamanto ya samu wato ɗaukaka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, da kuma insijam, wato daidaito na rayuwa. Rayuwar da yake ciki a nan, idan mutum ya kalli wannan wajen zai kalla so biyar mafi karanci kenan. To wannan sai ya sa shi cewa zai tafiya daidai a rayuwa. Shi kenan ba ma'anar wato ga Ubangiji subhanahu wata'ala shi muka fuskanta da zuciya, da zuciya za ta kalli Ubangiji, sannan kuma jiki zai kalli inda duniyar take juyawa, sai ya samu jikinsa ya samu da wannan daidaiton, zuciyarsa ta samu wannan daidaiton. Wanda kuma wannan dalilin shi yasa a lokacin da mutum zai yi sallah ya fuskanci alƙiblar, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu wanda Imam Malik ya rawaito cikin Muwatta da kuma yana cikin Sunan, wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga ya ce idza kana ahadukum fi salat inna ma yunaji rabbahu.
Tana munajati ne. To kuma idan kana munajati da mutum, ko a waya ne ko waye, zuciyar mutum can take tafiya. Wataƙila dalilin da ya sa kenan masu kula da tituna da waye aka ce kar kai waya. Saboda lokacin da kake yin wayan nan, ƙwaƙwalwarka ko kaso da tunaninka za su tafi, zai tafi wajen wannan. Idan kuma yawwa labarin da ake baka, to yanzu kuma kana munajati ne da Allah, yana faɗa maka abu kana saurara, kai ma kuma kana faɗar abubuwa wanda za ka tafi gaba ɗaya zuwa gare shi.
Ya dangana ga labarin da ake ba.
Wal yanzur ahadukum bima yunaji, kamar yadda ya zo a cikin mutum ya duba da ma me yake munajatin. Wala yarfa ba'dukum ala ba'din bil qur'an, kada ma mutum ya zamanto wani abu ya shagaltar da shi. To wannan rashin shagaltuwar da kuma yanda mu musulmi muka kalli alƙibla muka nutsu, kaga ba alƙibla muke kallo kamar yadda misali malikiyanci aka ce ka kalli alƙiblar, mu ƙasa muke kallo, wajen sujjada ake kallo, sun da abin da ya inganta kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya shiga masallaci ba a rasau. To wannan ƙasan da za a kalla, manufa Ubangiji yana duk inda kake, amma zuciyarka ita ce wato matattarar inda kake hango Ubangiji, jikinka kuma yana daidaito da wannan fakar da za su zamanto suna kewaya. To kuma wannan zai nuna maka yalwar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Idan ka duba duniyar tamu nawa take a kwatantawa da ragowar duniyoyin gaba ɗaya. To amma yalwar Ubangiji da iliminsa da ya sa cewa ka yi wannan abin domin maslahar ka ba maslahar wato wani abu da za a zamanto an samu a wajen ka ba, a wajen wato a wajen yin da kai. Saboda haka mutum yayin da yake yin sallah, a nan ne zai samu nutsuwa, a nan ne zai samu kwanciyar hankali. Kuma wannan shi ne ke ƙara tabbatar da abin da manzon Allah yake gaya Bilal, arihna biha ya Bilal. Dai mutum zai sallah yanda Allah subhanahu wataala ya umarni ya fuskanta, to arihna biha ya Bilal. To sai kuma idan ya zamanto an samu akasi, to shine waɗannan abubuwan da zai zamanto mutum bai fuskanci alƙibla daidai ba, ko kuma yana cikin sallar nafila wanda larura ko waɗansu abubuwa da malamai suka yi bayani a kai, wanda kuma wannan babin su shi ma babi ne zaunanne.
Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah wasi'un alim. Ƙarshen ayar za ka ga abubuwa guda biyu. Na farko, yadda Allah Maɗaukakin sarki yake tausayin bayansa, shi yasa bai sanya musu haraj ɗin ba kamar yadda ka faɗa, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Maganar idan mutum ya yi kuskure ya kalli inda ba alƙibla ba yi sallah, ko dai a ada fil waqti ko kuma kawai shikenan ta riga ta fice, saɓanin a ce da kai lalle lalle sai ka zo ka gyara, ko kuma tunda ka yi iya ƙoƙarinka ne baka gano ba. Kaga wannan shi ma yana da munasaba da yalwar shari'a da kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki yake sassautawa bayansa. Wajen wasi'un alim, shi kuma zai daɗa fito mana da matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda ai ruwayoyi sun nuna Annabi yana ta sha'awar ya koma alƙiblarsa ta asali, shine Ka'aba ɗin, ya bar waccan alƙibla. Har Allah yake cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Sannan a ƙarshe aka ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa a gurin Allah ba furtawa i ba, amma Allah da yake shi alim ne, ya san abin da ke cikin zuciyar Annabi, kuma ya san abin da yake so, sai yi masa abin da yake so ɗin. Sannan da Allah ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, shubhar da wasu suke kawowa na cewar ita sallan nan me yasa aka sharɗanta mata wani rukuni na istiqbalul qibla, tunda Allah cewa fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, me yasa za a takura wa mutane? Wani malami wannan matsalar da wata makamanciyarsa ta same shi, ya je zai na gabatar da wata lakca a ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen Turawa ɗin nan. To sai suke ta kawo shubuhohi game da wasu abubuwa na musulunci. To sai yake gaya musu, ya ce ai mutanen duniya kashi biyu ne, akwai wanda suke rayuwa a wannan yankin naku, akwai kuma wanda suke rayuwa a yankinmu. Su suna son su nuna cewa ya kamata a ba da dama kawai a cikin addini ɗin ka zaɓi abin da kake so, ba wai sai abin da ake so.
Ba kai abin da ake so ba, kai abin da kai kake so.
Eh, a kai abin da kake so kawai. Idan an ce akwai abubuwa ne guda, yawan an ce abubuwa guda 10 ne, to ka ɗauki wanda kake ganin sun dace da yanayinka.
Ya zama ba addini ba ke. Zaɓi katika.
Yawwa, hatta abin da ya shafi imani, Suna ganin cewar shi ma ya kamata mutum ya zazzaɓi wasu abubuwan. To sai ɗauko musu wata ƙa'ida ta can baya da falasifa suke ta amfani da ita na mahallin insani musayyar am mukhayyar. To an ce wani ya kawo masa da ike, ina jin ko irin orientalist nan ne, ya ce sai in shin mutum yana da yancin yayi abin da ya ga dama? Yace eh, ku kuna da yancin ku yi abin da kuka ga dama tunda ba ku da addini ko ba ku san Allah ba. Amma mu tunda muna da addini mun san Allah, abin da muke jira umarni daga Allah. Idan umarni ya zo mana daga Allah ya ce can za ku yi, to mu ba ma neman sai mun gano dalilin da yasa aka ce mu can. Kaga yanzu kamar nan juyawa a canja alƙibla. Ai musulmi baya buƙatar sai ya tambayi dalilin da yasa aka canja alƙibla. Shi yasa Allah ya ce da mahudar ranar da na faɗar duka tasa ce. Saboda haka me matsalar in ya juyar da kai ya ce kalli wancan ko ka kalli nan? Kaga baka da wata matsala kai. Kuma shi yasa musulunci aka bashi sunan al-Islam, wanda yana nufin al-istislam. Istislam ɗin nan kuma ana son ya zamanto istislami ne ga Allah, sai istislami da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Akwai wata matsala da malam ka kawo lokacin da za a naɗa ka limanci, aka tambaye ka in mutum ya tafi duniyar wata. Kaga ai akwai matsalar da fuqaha'u suke kawowa na cewar mutumin da i sama da Ka'aba, shi ina ce alƙiblar tasa, tunda ai dai cewa akai ka kalli Ka'aba ka fice ta, ya za ka yi?
Kuma ka wuce ta, jiha za ka kalla ko
To shi yasa sai aka ce ai wannan ayar ko da in ka raba ta da ƴan uwanta ga baki ɗaya, in ka ɗauke ta ita kaɗai za ta warware maka wannan
Ka ɗauke ta ita kaɗai.
za ta sosai.
iskalin. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, Allahn ake yi wa.
Ka san wajen.
Saboda haka ina ne in ka kalla za a ce in dai ka yi abin da Allah ya sa ka, a ce Allah ba zai karɓa ba. Shi abin da yake buƙata kawai ka bi umarninsa. Kuma wannan zai kawo mana ka'idar fattaqullaha mastata'tum. Akwai wata matsala da mai askari yake kawowa, wanda na ga malamai har irin abin nan naku na larabi suke yi, na man adimal ma'a was sa'id.
Na larabi.
To ya sallarsa za ta kasance? Wasu suna ganin
ولم يجد ماء ولا متيمما فأربعة الأقوال يحكيها مذهبا.
to ka gani, to zaka ga yanzu akwai yanayin da mutum zai samu kansa, tunda ai asali mu za mu yi ta tunanin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ya nuna duk sanda za su yi sallar farilla a ƙasa suke yi, domin an ga idan zai yi sallar farilla yakan sauka da kan abin hawansa, sai ko a halin yaƙi.
Sai a halin yaƙi. In khiftum farijalan,
Yawwa, to ai akwai lokacin da ana kawo wani malamin ya kawo mana misali, ya ce to kai yanzu idan wani in kura ko zaki ta koro ka, sai ka ɗare kan bishiya, sai lokacin sallah yi,
ko kuma tana nan zaune.
Kuma ta ƙi tafiya.
tana nan a zaune, kuma inda kake ka matsu sosai, ka haɗa hankalinka guri guda, ba ka son ka yi motsi ma kar ta gane kana nan, ko kuma kar ta hau kan inda kake, in kamar dangin zakoki ne irin su damisa da makamantansu. Kaga abu biyu ka rasa, ka rasa ruwan alwala, ka rasa abin taimama, sannan kuma in ka ce sai ka sauko za ka yi sallah, shi ma ka rasa gurin da za ka zauna ka yi sallah ɗin.
Ka rasa
To sai ga fuskantar alƙibla.
Sannan ga fuskanta alƙibla kuma shi ma ka rasa.
To kaga a nan gurin duk gashi nan sai maganar taisir ta shigo. Maganar Allah baya ɗora wa bayansa abin da ba za su iya ba. Duk abin da kaga Allah Maɗaukakin sarki ya ce da bawansa yi kaza, to wannan abin fi maqduril insan. Duk da dai akwai rikici wajen ko malaman usul ne da suke cewa shin za a iya mutum takalifi
Bima la yutaq.
bima la yuqal.
bima la yutaq, kuma in ana yin takalifi da wannan akwai shin kuma ya taɓa faruwa ko bai faru ba. So amma wani malamin yana cewa yana ga wannan matsalolin ba za su rasa nasaba da harkar wasa ƙwaƙwalwa da malamai suke.
Dama ƙwaƙwalwan
Kasan ilimi yayi wa mutum yawa akai, to sai a yi ta tattauna abubuwa, tunda ƙanana ƙananan wanda mu muke neman mu sani an gama da su, an san su, to sai dai a yi ta kawo manya-manyan abubuwa ana daɗa a fito da su.
ne tumbatsa da yawa. An gama da su.
Sannan abin da ka faɗa malam na kurakuran da ake samu wajen gina masallaci. Mu a al'adarmu, kamar yadda na ji ana cewa a nan Kano, in dai za a gina masallaci kawai kalla ake ina rana take hudowa. Saboda bisa al'ada mu alƙiblanmu daidai inda ranar take hudowa. Daga baya kuma waɗanda ba wannan suke ba sai suke amfani da manya-manyan tituna na gari. Mafi yawancin manya-manyan tituna sun yi gabas da yamma ne.
Saboda haka da ka kalli titi sai ka ɗauki alƙibla ta jikin wannan titin.
Yanki alƙibla.
Har ina jin ana cewa wai a cikin masallatan Kano ai akwai waɗanda sai da aka nuno Ka'aban ma tukuna sannan aka ɗauki alƙiblarsu.
Na waliyai ba.
To amma dai in aka sami irin wannan matsalar, me ya kamata a yi? An samu masallaci an gina shi ba akan alƙibla ba, ko musamman yanzu an samu na'urori wanda ake amfani da su a tantance alƙibla daidai ce ko ba daidai ba ce. Kuma gano alƙibla ta hanyar ilimi da gano lokuta ta hanyar ilimi, wannan ba laifi ba ne, kuma abu ne wanda yake karɓaɓɓe a shari'a. To mafi ƙarancin abin da ya kamata a yi, ina ganin ko da ba za a iya rushe masallaci ba, an riga an gina shi, sai dai a duba shimfiɗar masallaci sai a karkata ta a gyara ta yadda za ta iya dacewa da masallaci. Ko mu zamanto mu muna da taƙabbul, watan karɓar gyaran idan ya zo mana. Kada a ci gaba da tafiya akan abin da yake shine na kuskure, domin shi addini ana son mutum ya gina addininsa ne akan abin da yake yaƙini. Watan wannan abin da nake ina da kyakkyawan zaton in Allah ya yarda wannan abin daidai ne. Amma kada mutum ya gina al'amarinsa na ibada akan kokonto. To alƙibla ce ko ba alƙibla ba ce, in ma alƙibla ce to Allah ne yake karɓa, ya karɓa. To bai kamata a yi haka ba.
Kuma sukan ce akwai wahdatus saf, cewa idan ita alƙibla daga cikin amfaninta shine takan sa sahun mutane ya zama ɗaya. Ko idan sahu ya zama ɗaya ana samun haɗin kai. Yadda zaka gane haka sai ka je jikin Ka'aba sai ka ga mutane ƙawanya suka yi mata. To duk da duniya gabaki ɗaya da lokacin sallah zaka ga duk gabaki ɗaya duniya ƙawanya ake wa. To wannan ma samun alƙibla ɗaya yana daga cikin manya-manyan manufofin addinin musulunci. Shi yasa Bahaushe yake cewa ba shi da alƙibla. Mutum ba shi da tsari, ba shi da mafuskanta. Kuma shi yasa Allah ya ce ai kai ba za ka bi alƙiblar su ba, su ma ba za su bi alƙiblar kuma shashi ba zai bi alƙiblar shashi ba, su ma a tsakanin su. Ma'ana kowa yana da irin mafuskanta ta rayuwarsa wanda ba zai iya canza wannan mafuskantar ba. To shi Allah yana son musulmi zama suna da mafuskanta guda ɗaya, yadda komai ya taso musu a nan za su dinga haɗuwa suna yi.
To ina ga saboda yanayin lokaci za mu tsaya a nan, sai idan Allah ya sake haɗa mu a cikin shiri na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Fatanmu Allah ya sa wannan abin da muke yi ya zama dan shi muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa a cikin littafin Allah, kuma Allah ya ƙara ba mu fahimta da gane littafin Allah Maɗaukakin Sarki da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malamai, Allah ya saka muku da alheri, kuma kowa Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Za mu tsaya a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.